Zuwa ga tauhidi, take wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tasliya, take lallashin shi, take nuna mai abubuwan da suka samu gare shi sun samu ga wasu annabawa kafin shi, kuma Allah ya halakar da makiya waɗancan annabawa da suka yi jayayya da su, kuma Allah ya tabbatar da nasara ta ga annabawa na da manzanni da ya aiko. Kuma tana yi mana magana game da tashin alkiyama, kamar da yadda yake mafi yawan surorin Makka suna tabbatar da tauhidi ne, sai dai kowace ta ɗauki wani janibi. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innal ladina yujadiluna fi ayatin lahi, lallai waɗanda ke jayayya da ayoyin Allah. A farko wannan sura na gaya muku, wannan a sura za ta yi magana game da jayayya. Mun je da mu'minu ali fir'auna yayi da shi da 'yan gidan fir'auna suka yi ta kai da kawo. Mun je da Allah ke ta faɗin waɗanda ke jayayya da ayoyin Allah. Allah na ta faɗin sunan, ya faɗi sababi kaza ke sa su yi, wani lokaci ya faɗi wani sababi ke sa su yi, wani lokaci ya faɗi hukunci. Kabura maktan inda Allah wa inda alladhina amanu. Wannan ya ishi ya hasala, ya sa fushi, ya sa Allah ya yi fushi, ya sa waɗanda suka yi imani su yi fushi, ya kasance ana jayayya. Yau Allah zai faɗi wani sababi da ya sa mutane ke jayayya, wanda ke wa Annabi sallallahu alaihi jayayya, abin da ya sa suke mai jayayya. To wannan sababin yana da har zuwa yanzu. Idan mutum yana da wata ni'ima, wasu suna jayayya da shi, to ba a rasa irin wannan sababin. Allah ya ce innal ladina yujadiluna fi ayatin lahi, lalle waɗanda ke jayayya a cikin ayoyin Allah, waɗanda ba su yarda da gaskiya, ana gaya musu ga abin da Allah ya ce game da tashin alkiyama, ga abin da Allah ya ce game da sakamako, ga abin da Allah ya ce game da imani, ga abin da Allah ya ce game da kafirci, bi gairi sultanin atahum, ba tare da wani hujja da suke ya zo musu ba. Su jayayya ce kawai suka yi, ko dai da hankali da suke ganin shine daidai, ko kuma saboda wata ƙiyayya, ko kuma saboda wani girman kai. Allah ya ce in fi sudurihim illa kibrun, babu abin da a cikin su sai girman kai, girma ne suke buƙata. Za kai Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jayayya da kai domin suna buƙatar irin girman da Allah ya baka, to za su same shi? Ma hum bibalighi, ba za su sami wannan girman ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake jayayya da wasu ta hasada. Sai ya kasance Allah ya kai wani matsayi, yana so ya kai duk yadda ya daidai wani ba zai gani ba, saboda ni nake so in kai wannan matsayin, ban kai wannan matsayin ba, saboda duk yadda ya ba daidai ba ne. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sun so a sa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, sallati ahum yaqsimuna rahmat rabbika, suke rabawa, suke zaba, suke nuna wanda zaba. Allah shi ka ganin dama ya zaɓi wanda ya ga dama, ya ga dama ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa sun so a ce su ne, don shi wasu malamai sun fasa wani aya cikin Yahudawa, ba a same shi ciki ba. Larabawa sun so a ce wasu manyan kabiloli ne aka sa, ba a same su ciki ba. Wane kafin zuwan musulunci shi adda ƙarfi, shi adda girma, ya so a ce shi ne, ba shi ba ne. Kafin Annabi ya hijira ya koma Madina, wane shi adda girma a Madina, ya so a ce shi ne, ba shi ba ne. Yanzu za a zaɓi wannan. Zaka tun da aka zaɓi wannan, mu ba za mu yadda ba. Shine in fi sudurihim illa kibrun, babu abin da a cikin ƙirzansu sai girman kai, su girman suke so. Sai Allah ce ma hum bibalighi, ba za a samu girman ba. Shi ka bai shi ga dama ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka shi yabba shi ka bai shi ya ga dama ya zaɓo mai sai na Abubakar ya zama na kusa da shi, shi ka bai shi ya zaɓo wani ya zama malam, shi ka bai shi ya zaɓo wani ya kuɗi a unguwarku. Ai baba ne bai taɓa kuɗi ba, ba sai baba ne ya yi kuɗi ba, shi Allah yake so ya yi. Shi ya zaɓo wani yake so ya yi mulki, waɗan gidan wane, waɗan gidan wanda Allah ke so ɗan gida ne ya yi. Kawai babu yadda za ka yi. Duk abin da Allah ya ba wani cikin masu jayayya, akwai wanda wannan girman suke so ba a ba su ba, suna ganin don mi za a ba wani. Sai Allah ya ce to shi kaza ba shi ya ba, kuma su ɗin bai ba su ba, kuma tunda bai ba su ba wanda ya isa ya ba su. Shi ne ma hum bi balighi, ba za su kai ba. Yanzu wanda ke da Annabi na manzanci za su kai? A sa su mu gani, ba wanda ya isa ya sa su. Sai Allah ya ce ma Annabi sai me maganin wa'annan? Fasta'in billahi, ka nemi tsarin Allah, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin su, saboda za su yi sharri na bayyane, za su yi sharri na ɓoye, za su iyakar abin da suke iya yi na su ga sun cutar da kai. Amma shi Allah nan innahu huwas samiul basir, shine mai ji, shine mai gani. Zaka yana jin abin da suke, yana jin addu'ar da yasa kaka yi da neman isti'aza. Zaka kowace irin ɗaukaka Allah ya ma, duk da sabon roba roba ka sai ka dinga azkar. Akwai wanda duniyar nan ba zai iya bacci ba, don me za ka hau sabon roba roba? Shi ga ya bai hau sabon roba roba ba. Duk da sabuwar riga kai sai an samu na unguwarku da yake ganin don mi kai ba shi ba. Duk da fenti kawwa gidanka sai a samu wanda ya gani don mi kai ba shi ba.
Bale a ce ka samu offer aiki, kun ga bai university kai ka fara samun offer, sai ga don mi kai ba shi ba. To Allah ke zaba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Duk wanda ya zaba, kuma zaɓa a wasu abubuwa musamman na duniya ba yana nuna so ba ne, yana nuna zaɓa ne domin a jarraba a gani. Zaka baka gaya ma Allah yadda zai ka ce Allah ba wanga ya kamata ka zaɓa ba, wanga ya kamata ka zaɓa. Wani sai ka yi shi da monitor ajin ku ko lecturer ajin ku ko vice chancellor ku ko gwamnan ku in kana iyawa. Amma Allah shi baka ba shi shawara ka ce mai wanda ka zaɓa ba shi ba ne, wanda ya kamata ka yi, wanda ka yi kaza ba a yi mai haka. Don haka ma hum bi balighi. Imamu Tabari a cikin tafsiri ne sai ya ce innal ladina yukhasimunaka ya Muhammad, wa'annan da ke husuma da kai ya Muhammad, fi ma ataitahum bihi min indi rabbika min al-ayati, na abin da ka zo musu da shi daga Ubangijinka na ayoyi, bi gairi sultanin atahu, ba tare da wata hujja da ta zo musu ba, su fa ba sauka san musu aka yi ba, bi gairi hujjatin ja'atuhum min indillahi, ba tare da wata hujja ta so musu daga inda Allah ba, bi mukhasamatika tace fiha, da cewa su yi maka husuma da ita, in fi sudurihim illa kibrun, ma fi yaqulu ma fi sudurihim illa kibrun, ai babu abin da a cikin ƙirzansu sai girman kai, yatakabbaruna min ajlihi an ittiba'ika, suna girman kai da wannan girman da suke buƙata, wanda wannan girman sai girman kan sai ya hana su biyarka, wa qabulil haqqi alladhi ataitahum bihi, kuma su ki karɓa gaskiyar da ka zo musu da ita, hasadan minhum alal fadli alladhi ataka Allah, suna yi maka hasada akan falalar da Allah ya baka, wal karamati allati akramaka biha min an-nubuwati, da kuma karramawa da Allah ya yi ma ya baka annabci bai ba su ba. Ma hum bibalighi, yaqulu alladhi hasaduka, ai waɗanda suka yi maka hasada alaihi ga wannan abin, amrun laysu bimudrikihi, al'amari ne wanda ba za su riske shi ba, wala na'ilihi, ba za su same shi ba. Annabci ne Allah ya baka, ba zai ba su ba, ba za su same shi ba. Li'anna dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u, domin falala ce ta Allah yana bashe ta ga wanda ya ga dama. Walaysa bil amri alladhi yudriku bil amani, ba lamari ne wanda aka cimma da guri ba, da ganin na cancanta ko buri. Wa qad qila, wasu malamai sun ce kuma inna ma'anahu in fi sudurihim illa izmatun ma hum bi balighi tilka al-izma li anna Allah mudilluhum, cewa abin da a cikin kirazan su girma ne suke so, to Allah ba zai ba su girman nan ba domin zai kaskasta su, domin sun kibiyarka a matsayin manzo ne da annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Haka kuma aka yi, suka kaskasta, wasunsu aka kashe su a yaƙin Badar, wasunsu a yaƙin Uhudu, wasunsu suka jikkita, wasunsu suka lalace, wasunsu suka mutu bisa kafircinsu. Allah ya yi wasu su rahama, suka musulunta, suka zo suka bi waɗanda suke ganin ƙanana ne. Ya kasance suna ganin su wani ƙanana ne, amma a musulunci sun fi su girma, sun yi su falala, amma suka haƙura haka nan suka zo suka bi. Don haka ka kiyaye ma wani hasada. In Allah ya raba ya bai, to inda ya raba ya aje, ka yadda da haka nan kawai. A nan Allah ke so ya ga abu kaza, to nan ya fi dacewa. Allah ya taya riku, Allah ya bashi, mu kuma Allah ya ba mu namu. Sai kaga sai Allah ya baka wanda ya fi wannan. Amma in ya kasance a'a, don mi mashin ne zai fin naka, don mi mota ta za ta fin naka, don mi gidansu zai fin naka, to kaga an samu matsala. Domin baka ji da wanda ke rabawa ya bai ba, abin da yayi daidai ne. Da ka hutar da kanka da hasada, to da kai da hawan jini sai dai ka ji labari ana yi a wani wuri. Amma in baka yi haka ba, to ka akwai alamun ya kama ka kore yaushe. Saboda me? Saboda shi Allah kullun yi ya kai, kullun bai ya kai. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullun ya ba wannan ɗa da safe in ka ji haushi, ya ba wannan mota da yamma, ya ba wancan mashin da safe, ya ba wancan kujera hajji da yamma. Sai kai ta yi, kai ta wahala, baka san wanda ka rabawa ba. Shi ba a bashi shawara ba ma wanda zaka ka ce to tsaka jiya wani nan ne da kake bashi yayi yawa, a wai bai saurare ka, bai tambayar ka, baka isa ba, baka isa ba. Kai da yayi ka da waye shawara, da ya baka wanda ya baka da waye shawara. To da ka sallama mai al'amari, duk yana cikin tauhidi fa. Tauhidi ba za ce ya kasu kashi uku, akwai uluhiyya, akwai rububiyya. Wannan rubuce ne na karatu ne ka sani, wannan shine na aikace cikin zuciyarka. Abinda Allah ya yi ka san wannan aikin Allah ne.
Kuma in yayi shi na yarda da shi kuma na bi. Sai kasance ka cire hasada cikin kanka. Mafi yawa mai hasada Allah na walakanta shi, Allah na gwada mai abin da baya so, don Allah ba zai bar kyauta ba, ba zai bar bayan wa inda ya ga ya kamata ya bai ba, ko da kai ba ka so, ko da kai baka yadda ba, don abin nan da yake bai ba naka ba ne, nashi ne. Sannan shi ya fi ka sani inda wannan abin ya cincinta. Innahu huwa samiul basir, shi mai ji ne mai gani, kuma as-sami'u ji irin wanda ya cincince shi, gani irin wanda ya cincince, ba irin naka gani da ji ba, da kila wata sai an kawo ma gulma, wata sai an ce baka gani ba ne ya wuce, kana gani irin ka biyu a ce ne ya wuce, ka ce wallahi baka gani ba, ashe ganin yana da matsala, ashe ganin ba ba ne. Shi kuma wannan shi ke ganin komai lokacin da ya ga dama, shi ke jin komai lokacin da ya ga dama, shi mutane masu yare daban-daban suke kira duk ya ji kowa ya ansa mai, shi dabbobi da tsuntsaye da kwari ka kira kuma duk yana jin kiransu kuma yana ansawa. Innahu huwas samiul basir. Sai Allah ya faɗi abin da ya fi ma wannan da yake aukuwa tsakanin jama'a, ya ce la khalqus samawati.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi, lalle ka gaya musu, lalle halittar sama da ƙasa akbaru min khalqin nasi, ta fi girma bisa ga halittar mutane. Kuma haka ne, yanzu saman ba duk mutane cikin ta suke ba, ƙasan duk mutane saman ta suke. To halittar saman da halittar ƙasan ya fi wahala kan halittar mutane. Mutum bai iya ko kaiwa inda saman take, balle ce ya kai ko ya yi wani abu. Zaka halittar sammai da halittar ƙasai sun fi wahala akan halittar mutane. To wanda ya halicce su, to shi zai tadda mutane bayan sun mutu. Wannan duk yana ishara zuwa ga tadda mutane bayan sun mutu, wanda yake mabhath ne na musamman, abin bincike ne na musamman a ƙasan tauhidi, cewa za a yi imani wal imanu bil ba'thi ba'da al mauti, da imani da ana tada mutane bayan sun mutu. Don haka wanda ya halicci sama da ƙasa, to zai iya halittar wa'annan mutanen da suka mutu, ya koma da su. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce hashin ba su gani ba wanda ya halicci sama da ƙasa kuma ba su ba shi wahala wajen halittar su ba, zai iya tada matacce bayan ya mutu? Saboda haka alhamdulillah, mu mutanen mu har yanzu shubha ba ta shige su ba ta ba a tashi bayan mutuwa, amma shubha nan tana nan tana yawo a intanet kuma ta fara shiga wasu, amma mutanen mu duk sun san akwai sakamako, kuma cewa akwai sakamako har da taimakawa yake yi wajen biyar doka da oda da tsari a wannan duniyar da muke bisa. Yanzu in su ƙasashen Turai sun ginu akan biyar doka, muna rarra kace mutane ba a tashi alkiyama, wanda zai zalunta wani Allah ɗaya sai iyaka ta. Yawa mutane ka kamewa don tunanin cewa ko ba kai ko ranar gobe kiyama, amma ka sai in zabce ya zabci kawai, in ɗauka ya tafi kawai, ta kaga ko shi lalata al'umma ne ba zaka. Amma akwai ranar sakamako, Allah yana gani. Wannan ya kange mutane da yawa da yin wasu abubuwa waɗanda ba 'yan sanda suka kange su ba, ba hukuma ba, ba a ganin su in sun yi, amma sanin cewa za a yi tashi alkiyama sai ya sa su kange. Sai Allah ce walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan jama'a ba su san haka ba. Mafi yawan jama'a za su ce ita ma sama da ƙasa ai babu wanda ya halicce ta, haka suke faɗi, kuma suna nan suna faɗi, kuma suna nan ana jin su, duniya na nan na jin su. Allah ya tsare muna imanin mu, ya tsare muna kunnuwan mu, ya tsare muna jin mu, ya tsare muna ganin mu, ya sa mu mutu da imani. Duk wanda ya mutu da imani cikin waɗannan fitintunu ya yi babban rabo. Haka ba a tsaya saurarawa. Kakka tsaya ka saurari wanda zai kawo maka shubuha ba a tashin kiyama, kakka tsaya ka saurare shi. Kakka tsaya ka saurari wanda zai baka shubuha ba a tadda mutane bayan sun mutu. In ka tsaya ka saurare shi, shedan ya shiga, sai ya kasance cewa ya karkatar da kai, sai ya zan cewa wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna. Kaga ba ka so ka zama cikin irin haka. Sai ka ba a saurare don shi manya-manyan malamai ma'abuta ilmi magabata ba su saurarin mai shubha, kuma ba su kawo ta wajajen karatu, sai ya kaɗan wadda ana iya ko wadda ta riga ta shiga cikin mutane a walwale ta, amma wadda bata zo ba a hawa da kawo ta. Saboda zaka iya kawo shubha ka zo walwalar ta, baka da ƙarfin walwalar ta, a samu matsala, sai kasance ka bar ta cikin jama'a, yanzu ka yi sanadiyar yaduwar ta. Don haka ku yi ta gudu. Imam Nawawi, na sha faɗin wannan a wajen tafsiri da wajajen karatu, Imam Nawawi da girma ne da ɗaukaka ce, ba san wanda ya rubutu ba kamar shi.
Ba a san wanda ya rubutu ba kamar shi. Kamar ana cewa, in ban manta ba, ana cewa da radda aka har da ya mutu, kullum ko ya rubuta feji 40 ne ya haɗa rubutun da ya yi, saboda yawan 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 rubutu ne ya ishe ka. Ya rubuta littafi ɗaya wanda ake ce mai, ba shi ba, ba shi ba, ba majmu, shi majmu ya rubuta majmu. Majmu ɗin nan a wannan zamani da ake da ci gaba, da ake da ci gaba da ƙwarewa da waye, shekara 40 aka yi ana ta hakiki ne, ba rubuta shi ba. Me ta hakiki? In ya cike ce innamal a'malu binniyat, a samu inda innamal a'malu binniyat take. In ya ce kaza kaza kaza, ya ka aka shekara 40 ana yi. Shine mutum takwas suka yi PhD a Riyadh, shekara biyar biyar suna ta hakikin shi. Mutum takwas suka yi PhD. Wannan littafi ne kwara ɗaya, littafi ne kwara ɗaya da ya rubuta, shekara ta 40 da kaɗan a raye, gaba ɗaya rayuwa ta. Littafi guda da ya rubuta aka yi shekara 40 ana tahqiqi, kawai a fidda ina magana kaza. Littattafai ne da ya rubuta akwai ilmi ciki, amma duk da haka nan ɗalibai ne, in ya gaza Zamakhshari ya shigo masallaci sai ya ɗauki littattafai ne can ɗalibai ne su sheƙa da gudu, saboda wancan mutum yana da shubha, kai ya zo ya samu majalisin su ya faɗi shubha guda ko shubha biyu ta shiga cikin kunnen wani ko ta shiga cikin kunnen wani, ya zan sanadiyar lalacewa. Saboda kar ku yi kusa ga waɗanda ke faɗin wannan shubha, kar ku tsaya kusa. Duk abin da ya shafi, duk abin da za a gaya ma, abin da za ka tuno wa Allah da yana maganar mu'minai cewa ya allazina yu'minuna bil ghaibi, zaka suna yadda da gaibi. Na taɓa ganin wanda aka tasuwa ta yi suna taɓa ganin wanda aka tasuwa zai imani, ai ba imani ba ne. Ni da Allah ya siffanta da ina yadda da gaibi, ai Allah ma da ya ce na yadda da shi ban taɓa ganin ba, amma na yadda da shi. Mala'iku da ake gaya min na yadda da su, zaka na yadda da za a tashi alƙiyama. Annabi ma da ya zo ban gane ba, amma na yadda da shi. Sai haka abin da aka faɗi na yarda, ba ka ban da iskali, sai Allah ya ƙara sa maka hasken fahimta, sai ya kasance cewa fahimtar ka tana ƙaruwa kuma imanin ka yana ƙaruwa. Allah ya ƙara mana fahimta da imani. Sai Allah ya ce amma duk da haka nan mutane sun kasu kashi biyu. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون.
Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, amma duk wannan misalan da ake bugawa ba za a haɗa makaho da mai gani ba. Wallazina amanu wa amilus salihati wala al-musii'u, haka ba za a haɗa wanda ya imani da Allah ba yayi aikin ƙwarai da mai munanawa. Watan wannan mai munanawa shine makaho, wanda yayi aikin ƙwarai shine mai gani. Haka ba za a haɗa wanda ya imani ba, wanda yana son ya imani, wanda Allah zai shiryar da shi, da wanda kuma dama an rubuto mai bata. Don haka in ka kama hanyar bata, to batan zai maka sauƙi, sai a sauwake ma, sai a ta gwada maka hujjoji da dalilai cewa ba a tashin kiyama, cewa babu Allah, cewa kaza, sai su sauwake maka, domin can ka bi sai Allah ya fishe ka can. Qalilan ma tatadhakkarun, kaɗan ne cikin ku suke tunawa. Za ka yi ƙoƙari ka zan cikin kaɗan. In ka ji an ce kaɗan ka tunawa, sai ka yi ƙoƙari ka yi duk abin da kake domin ka zan cikin waɗannan kaɗan ɗin, domin kaɗan ɗin suka samu babban rabo ba mafi yawan ba. Amma dai tashi alƙiyama, inna sa'ata la'atiyatu la raiba fiha.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah ce inna sa'ata la'atiyatu, idan tashin alkiyama kakka yadda a ruɗe ka, kakka yadda a sa maka shubha, kakka yadda a sa maka wani tunani. Inna sa'ata la'atiyatu, lalle sa'a tashi alkiyama yana nan tafe, kuma la raiba fiha, babu kokonto. Kakka yadda wani ya sa maka kokonto ga waɗannan abubuwan. Kakka yadda ka saurari wata shubha da za ta sa ka ce to haka dai aka ce, amma wasu sun ce kaza. Kakka yadda, shine la raiba fiha, babu shakka, babu kokonto ciki. Walakin na aktharan nasi la yu'minun. Domin Allah ya lallashe ka kai ma ya bace maka mafi yawa ba su fahimta. Kakka ruku da wani bai faɗi bai haɗa haka ba, wani bai fahimci haka ba, wani bai imani da haka ba, wani babban mallamin kimiyya ne, babu babban mallamin, a'a, dukkan aje wa'annan gefe. Allah ya gaya maka shi ya halicce ka, shi ya yi ka babu, shi zai iya tadda kai, shi ya gaya maka yadda ya halicce ka da babu ka, haka zai tadda kai, dole za ka yi imani. Ba imani da ranar tashi alkiyama ba ɗai, yin aiki kuma saboda ita. Kasancewa in wannan yinin zai zo ya kamata ka yi mai aiki. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kowace rai ta yi duba ni ta aikata saboda gobe in zai zo.
Kuma alamu don ka tabbata za su aka yi ta faɗin alamu, akwai ƙananan alamu kamar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ce bu'ithu ana wasa'ati ka hataini, a aiko ni da tashi alkiyama kamar haka. Ya nuna hannu ne babban farce da ƙarami, ya ce da manuni da na tsakiya. Don haka yana nan tafe, ya aiko shi dai alamun tashin alkiyama ne. Kamar cagewar wata, iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, watan nan ya cage, kowa ya ga ya tsage. Ina cikin alamun tashin alkiyama. Kamar yawaita dogayen gidaje, an taral hufatal uratal alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyani. Da misalai da aka yi ta bai wanda yake ƙanana ƙananan alamomi ne, wanda ke duk waɗannan ƙananan alamomin gaba ɗaya an gan su gaba ɗaya. Abin da ya rage su ne manyan alamomi wanda in guda ya fito gaba ɗaya za su zo, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Annabi sai ya ce kafin a tashi alƙiyama abubuwa 10 za su auku. Na farko akwai addukhan, hayaki da zai taso daga Sham ya kori mutane zuwa ardul mahshar. Akwai Dajjal, akwai sabka Annabi Isa, akwai Yajuju da Majuj, akwai fitowar rana da inda take faɗuwa, akwai kusufat guda uku da za a yi a gabas da yamma da kuma Jaziratul Arab, ya kasance ƙasa ta haɗe wasu mutane, ko a ce ƙasa ta ruga da wasu mutane. Sannan akwai Yajuju da Majuju na tara kenan. Sannan akwai wuta da za ta fito daga Yaman, ita ma ta gargaɗi mutane zuwa inda za a tashin kiyama. Wannan da guda ya taho, to duk saura za su taho ɗaya bayan ɗaya, ka suna zuwa ne kamar kayan kiɗan tasbi, ya kasance da suke tahowa haka za su tahowa. Kuma da rana ta fito daga yamma, duk mutane suna gani za a yi waɗannan abubuwan. Da rana ta fito daga yamma ba a karɓar tuban kowa, ko ka tuba ba ya amfani. Haka ana nan zamne kawai, duk abin da ka yi baya ka yi ta da tuba tuba, lokacin tuba ya wuce. Su haka kamata ya yi mu yi ɗauki izna tun kafin ba mu roƙon Allah ya kai mu wannan lokacin. Muna roƙo ko da muna kusa gare shi ya kasance iskan da zai zuwa ya ɗauki ran kowane mumini ya zo ya ɗauki ran mu kafin waɗannan manyan-manyan bala'u'a su sauka. Don haka ranar tashi alkiyama Allah ya ce tana nan tafi. Allah ke magana ya ce inna sa'ata la'atiyatu. Haƙiƙa tashi alkiyama sa'a, wannan sa'a tana nan tafi, la raiba fiha, babu kokonto, kan wani ya sa shakku game da ita. Amma baka sani walakin na aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafi yawan mutane ba su yi imani da haka ba. Ba su an ka rataya maka in sun yi imani kai ba, ko in sun yadda ka yi imanin ka daban nasu daban, kamar da Bahaushe ke cewa kowa kabari ne daban, za ka yi mana ka kabari tanadi. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijin ku ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Kaga alƙawari da gare shi, shi ya ce ku roƙe shi, yayi umurni. Haka in kun yi addu'a shi kuma zai amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda ke girman kai daga bautata shine addu'a, sai kamar yadda za mu ji Annabi ya faɗi, sai dukhuluna jahannama dakhirin, za su shiga aljanna suna kaskastattu. Ka'abul Ahbar, kamar yadda Ibnu Abi Hatim ya ruwaito, ya ce Ka'abul Ahbar mun sani yana ɗaya daga cikin wanda ake karanta maganganunsu cikin Banu Isra'ila ne, tabi'i ne da yin musulunta. Yake cewa ufiyat hadhihi al-umma thalathan lam tuqahunna ummatun qablahu illa nabi. Wannan al'ummar ta an ba ta abubuwa guda uku wanda ba a ba wata al'umma ba in ba annabi ba. Kana idza arsala Allahu nabiyyan qila lahu, an kasance in Allah ya aiko annabi sai a ce mai anta shahidun ala ummatika, kai za ka shaidu akan al'ummarka. Wa ja'alakum shuhada'a 'ala nas, Allah ya sanya wannan al'umma su ba akan su ba dai, su za su shaidu akan al'ummomin da suka wuce. Wa kana yuqalu lahu, ana ce ma annabi ya aiko shi, laysa alayka fid dini min haraj, baka da damuwa a addini, in kai laifi za a gafarta maka, kakka wahal da kanka, kai gwagwaro da kaka iyawa. Fa qala li hadhihi al-umma, sai Allah ya ce ma wannan al'umma, wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku wata wahala a addini ba, kowa yayi gwagwaro yadda yake, wanda yake sallah tsaye yayi, wanda yake iya zaune yayi, wanda yake iya kwance yayi, wanda ke iya zuwa ake haji sai kana da dama ka tafi, wanda ke iya kaza, aka kawo abubuwa da sauƙi. Wa kana yuqalu lahu, an kasance ana ce ma annabi ya aiko shi, Id'ini astajib laka, sai Allah ya ce maka yi min kai roƙe ni zan ansa maka. Don ka je cikin al'umma kana kira, in ka shiga tsanani da ka roƙe ni zan ansa ma. Wa qala li hadhihi al-umma, sai Allah ya ce mana al'umma ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni dukkanin ku zan ansa muku. Saboda haka wanda yayi kasala ga addu'a shi bai gani ijaba, amma in ka roƙa Allah ba zai maka alƙawari ka je ce ka roƙa ba, ka roƙa bai ansa ma ba. Sai dai hadisi ya inganta, ana iya ansa nan take, ana iya ansa a gushe maka wani mummunan bala'i da zai samu ka, ana iya ansa ka ganta ranar lahira cewa ga addu'o'in da ka yi ta yi ba a karɓa ba, ga suna an tula maka, sai ka ji daɗin su a can fiye da in an baka su ne da zaka jin daɗin su. Amma dai in ka roƙa Allah yana karɓa. Cikin dalilan da malamai suka ce Allah ke karɓa addu'a, na farko shine ikhlasi, ya kasance kana yin ta ne fad'ullaha mukhlisina lahu din, ku roƙi Allah kuna da ikhlasi. Don in za ka roƙa, ka roƙi Allah da ikhlasi, kar ka roƙi Allah kada su mutane su ga kana yi ko su ji addu'ar da kake ko ya zan ka iya. Waɗanda ke ba da sallar tarawih ya kasance kana kare harshe domin mutane su jiya, ko kana kirkirar saja'u da bai kamata ba, duk wannan yana tafiyar da ikhlasi. Kai addu'a yana da kyau, annabi yana addu'a kuma ana ansawa. Annabi ya koya ma Al-Hasan bin Ali yayi addu'a cikin wuturi, kuma yana addu'a cikin wuturi, kuma malamai sun tafi yana halatta liman yayi addu'a cikin wuturi kuma a ansa, da haka ba laifi ba ne. Ba to aka ka daina addu'a cikin wuturi kai, amma dai kakka yi karayan murya ko wani abu da zai sa tawa mutane daɗi. Fad'ullaha mukhlisina lahu din, in za ku roki Allah ku roƙai kuna ikhlasi, kuna tsantsanta ibada gare shi, san shi kawai kake roƙo. Don ka tashi inda ba mai ganin ka yi addu'a, yana cikin abin da ke sa karɓa addu'a. Na biyu akwai yaƙini. Annabi ya ce ku roki Allah wa antum muqinuna bil ijaba, kuna da yaƙinin Allah zai karɓa. Don ka roki Allah kana jin kai ikhlasi, ka kadaita, kana tsammanin Allah, kana yaƙini, shine tsammani, kana yaƙinin Allah zai karɓan maka, wato baka yanke tsammani ba da duk wahalar da ka shiga, kana tsammanin Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓa maka. Cikin abin da ke sa a karɓa addu'a shine a ci halas. Annabi ya ce ka ci halas sai addu'arka ta zan karɓaɓɓa. Sai da ya ba mu misali cikin Bukhari, ya ce ash'afa akbara ya muddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabbi, sai ya ce mai wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram anna yustajabu lahu. Wanda yake ga da alamun karɓar addu'a, ash'afa akbara, yayi gizo ga kai ne, yayi kura ga kafafu ne, wanda Allah na ansa addu'a irin wannan, amma matsala tai shine ya ci haramun, ya sha haramun, ya sa haram, ya karya, ya Allah zai karɓa ma irin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ka kyautata abincinka, ka tabbata abincinka ya zama halas, sai ka zama wanda ake karɓa addu'arka. Cikin abubuwan da ke sa a karɓi addu'a, mutum ya yi halin lokacin ijaba, lokutan da aka ce irin ran Juma'a bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, irin wannan lokacin da muke ciki, irin ƙarshen dare, sulusin ƙarshen dare, irin lokacin buɗin baki, irin lokacin sahur, irin lokutan da Allah ya yi alkawali yana ansa tsakanin kiran sallah da iqama, irin cikin sujuda, ya kasance kana addu'a da ikhlasi da neman Allah ya karɓa. Wannan duk suna cikin sabubba da malamai suka ambata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su cewa suna sa a karɓi addu'an mutum. Addu'a ita kanta ibada ne, don haka ba a addu'a domin wani ba Allah ba. Wasu addu'o'i da ake yi akwai wuce iyaka ciki. Wasu addu'o'i cikin sababban asa addu'a shine kada ka yi addu'a ta yanke zumunta, wani dan uwanka kai mai baka addu'a, to in ka yi a ba a karɓa, sai mala'iku su yi maka wadda take mai muni, kai ma sai ya kasance kila a karɓa ta mala'iku ba a karɓa taka ba. Ba a addu'a da sabon Allah. Addu'a ibada ce kamar yadda ya inganta a cikin Imam Musnad na Imam Ahmad, Annabi sai ce inna du'a huwa ibada. Hakika addu'a ita ce ibada. Ya zo a wajen Musnad da addu'a huwa ibada, cewa addu'a ita ce ibada, ko addu'a hiya ibada. Ya zo ko cikin Musnad Imam Ahmad da harfi na taukidi, inna du'a huwa ibada, dukkanin sun inganta. Don mun san addu'a ita ce ibada, sai mu yi ikhlasi, mu tsarkake niyya wajen yin ta, mu san in mun yi Allah ya karɓa, ko dai ya aje muna nan, ko kuma zai ya kauta muna wani bala'i, ko ya ba mu nan, ko kuma ya je lahira Allah ya ba mu.
Haka sai Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, wanda ke girman kai wajen roƙona, su yi girman kai ba su yi, kaga suna da girman kai, sai da kuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna kaskastattu, ana take su ana wucewa. Saboda sun yi girman kai wajen addu'a, sai Allah ya mai da su kaskastattu ranar lahira, ya kasance ƴan wuta ma suna take su, ya kasance cikin ƙasa. Na kakkayi sakaci wajen addu'a, ka roƙi Allah duk abin da kake so. Bahaushe ce in za ka roƙe shi, ka roƙe shi da babban masaki. Wannan ya daidai da yadda Annabi sassan ya ce, in za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi alfirdausil a'la, madaukakiya. Wato shi da babban masaki, ka roƙi babba, wanda kake roƙo wanda adda komai ne, kuma komai yana baka, kuma ya ba suwa, kuma an gani, kuma kowa ya ba yana ba wanda ya ga dama. Zaka kafiri ya roƙai ya bashi, musulmi ya roƙai ya bashi. Don shi malamai ke cewa in za a je roƙon ruwa, in za a je roƙon ruwa, ba a cewa musulmi su fita rana kaza, wanda ba musulmi su to rana guda aka fita, kowa ya fita. Saboda zai yiwa musulmi su fita bai ansa ba, kayan su hita cikin su akwai amman yujibul mutara, akwai al-mutar sosai sai ya ansa, sai wanda bai da imani sai ya ce ka ashe haka ga take. Su wanda suka je roƙo haka ba su shi malamai suka ce za a je roƙon ruwa gaba ɗaya ka yi ta, kowa ya yi ta, a je buƙata ake ai, har dabbobi na yi ta, har ƙwari na fita, kowa na fita ai, don a fita tare. Allah shi ya san sanadin da yake sa ya ansa. Don haka a kyautata niyya a yi addu'a, kada a girman kai wajen addu'a, sai Allah ya anshi addu'a. Allahu alladhi ja'ala lakum al-layla.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sura dai mai karanta da tauhidi ne, haka ayoyin za su ci gaba da jan hankalinmu ga tauhidi. Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi. Allah shi yayi muku dare domin ku samu sukuni ciki, ku je ku huta. Litaskunu fihi wan nahara mubsira, yasa muku yini ana gani. Haka mai nema ya je ya nema, waje annan laila libasa, waje annan nahara ma'asha. Haka ga yini nan Allah ya yi muku domin ku je ku nemi abinci, domin yanzu kuna ganin inda kuka kai ku kawo. Dare kuma sai muku domin ku samu sukuni, ku samu natsuwa. Wannan dai in ba a yi ba da ka shiga wahala. Da kai da ka kiyasta yaushe ya kamata ka tsaya ka huta, da mutane su yi ta wahala cikin wahala. Da ba za ka gane lokacin da ya kamata a rufe kasuwa ba, ba za ka gane ba, kuma ba za a rufe ta lokacin da ya kamata a rufe ba. Ko mai rufe kasuwa ya rufe ta lokacin da yake so ya je ya huta, ya kuma lokacin kake so ka ji ba. Sai Allah ya sanya dare da yini domin ka ga a gane cewa a lokaci ya kamata a rufe, kowa ya je, ko ba huta za kai ba ita ka je. Ya kasance cewa a rufe wajen aiki, ya kasance a je a huta, dare mahutar bawa, in ji Bahaushe. To haka Allah ya ce, Allahu alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi. Allah ya sanya muku dare domin ku samu sukuni ciki, wan nahara mubsira, ya sanya muku yini kuma ya kasance kuna gani, ya kasance kuna ganin abubuwan da kuke, kuna neman abinci. To wannan dai bai isa gode ma Allah. Ina ma mun ci a gode wa Allah, ya ce mini samu abin da ka samu dare da yini. Sai Allah ya ce inna Allah la zu fadlin ala nas. Allah fa falala ta yawa gare ta ga mutane, tunda yayi muku dare yayi muku yini, amma walakin na aktharan nasi la yashkuruna. Sai dai mafi yawan jama'a ba su godewa, suna ganin dan dai an yi dare da yini, don dai an tashi a. Don haka Allah mun gode, mun gode a madadin su. Muna godiya Allah da kai yini kai dare. Hujjoji da dalilai na a gode ma Allah yawa gare su. Bai ba kamata ka tsaya yana tambaye don ni an ka ce a gode ma Allah ba, bai kamata ka yi wannan ba. Don shi ga Allah ya faɗi dare da yini, sai ya ce to wannan ne domin ya nuna muku falalar Allah gare ku tana da yawa, sai dai mafi yawan jama'a ba su ganewa, mafi yawan jama'a ba su godewa. Don shi mun gode ma Allah, wasu ka ce don mi, wasu ka ce kaza, ba mu damuwa, ba faɗa muka yi da su ba. Abinda muke cewa Allah, su ma ga suna jayayya, su ma mun gode a madadin su. Allah, Allah kaka kama mu da abin da suke faɗi. Allah tun mun gode, ga yini yanzu ya kusa faɗuwa, a sha ruwa, dare a yi sallah, a kwanta, a huta. Wannan ɗaya babban ni'ima ce. Kuma gobe a koma tashi, mai zuwa aiki ya je aiki, mai zuwa kasuwa ya je kasuwa, mai zuwa nema ya je nema. Wani lokacin yake gani da kyawu, wani lokaci yake duk wannan fallar Allah ce wanda ta cancanci a gode. An ce ina cikin Bidaya wan Nihaya cewa Hajjaj bin Yusuf ya ce ya juya ya ce ya mai da dare kowa ya to aiki, ya mai da yini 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 ake kwana. Shi da ma yana gwada ƙarfi ne da ƙarfin mulki ne, ya gani cewa ana bi ko ba a bi. Duk wanda bai bi ba kuma ya azabtar da shi, yayi wahala. Ji huɗu ba ce ta farko da yana yi. Na rubuta muku jihadi, kowa sai ya fita jibi kaza kaza kaza. Sai wani ya miƙe ya ce ban da lahiya, tsoho nake. Sai ce jajahu ba? Ya ce kuwa kai da aka jajahu ba? Ya ce eh. Ko na kashe Usman? Ya ce eh. Sai zauna. Irin zaman da aka tsakanin huɗu, ya ce aje a kashe shi a dawo a ci gaba da huɗu. Sai dama shi irin wannan ƙarfi yake gwadawa, ƙarfi yake gwada. Ya ce kowa kowa ya bai hitowa da rana, an mai da hitowa da daddare. Ran nan ya kama wani ya fito da rana, ya ce don ka fito da rana? Ya ce hitowa ɗaya ne. Ya ce ku ƙyale shi, da gaske yake. Ya kama mama ta abatullah, ya ce ƙarya yake, ku kashe shi, ƙarya yake. Ya kama wani da rana yana aiki, kafinta ne. Sai ce kai ba an ce kowa ya zauna gida ba da ya yi da daddare ake hitowa? Sai ce ya kai sarki, ni ya da daddare nika aiki lokacin da kowa na bacci. To yanzu ko da aka ga su a gida sai dai bi umarnin gani ma sai ya juya. So kaga Allah da ya sanya yini shi ake gani, shi ake neman abinci, dare kuma shi an mahutar bawa. Haka wannan dokar ta hajjiya guda take yau, ta yi 'yan kwanaki ta tafiyarta, kuma ta tafi ta wuce, an koma yadda aka saba yi. Sai Allah ya ce mai zalikumullahu rabbukum.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Kazalik.
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Allah ce zalikumullahu rabbukum, wannan dai shine Allah Ubangijinku, khaliqu kulli shay'in, wanda ya halicci komai, la ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta a bauta mu sai shi, fa anna tufakun, ta ya ake jaye muku hankali? Gobe insha Allah za mu tashi a wannan ayat. Ana nuna lokaci yayi saboda akwai neman taimakon marayu da za a yi. Jiya mun buɗa, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mu, ya shafe cikin littafan mu, ya shafe cikin zukatan mu. Jiya mun buɗe neman taimakon marayu kuma alhamdulillah an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sai bayan an fita, wanda ke kula da marayu suka ce lalle abin da aka samu jiya ba a taɓa samu ne ba ranar farko. Ban sani ba, ranar farko in mun nema ana samun 60,000 da wani abu, 70,000 ranar farko, amma jiya mun samu 120,000 har da wani abu. Sannan wanda aka aiko a account sun ninka biyu, sun ninka uku, sun ninka huɗu, sun ninka biyar, sun ninka shidda, sun ninka bakwai, sun ninka takwas, sun ninka tara, sun ninka 10. To bai da huta za mu ci bismillah.
Sai Allah ya saka mana da alheri. A taimakon marayu da aka aiko a cikin asusu a jiya wanda
Haka kafin nan za su zagaya, haka yana faɗin waɗanda suka bai muna wasu na zagayawa suna ansan na yau. Dama mun ci za mu ansa jiya da yau, sai mu tsallake gobe.
Saboda lokaci, duk wanda ya aiko ƙasa ga 500, ₦1,000 zuwa 5,000, da su za mu hawa saboda yanayin lokaci. Allah ya saka mu kowa da alheri. Akwai Gazali Aliyu 10,000, Maniru Bala 5,000, Sanusi Umar Kasarawa 20,000, Ibrahim Aliyu Bello 5,000, Abdurrahman Bello Bada 5,000, Abubakar Abbas Jabir 5,000, Hashim Isa 10,000, Naziru Zakari 10,000, Usman Bello 5,000, Alaramma mai capacity Abdullahi Abubakar shi ma ya 10,000, Murtala Muhammad 5,000, Bello Abubakar Bunza 5,000, Siraju Kabiru 5,000, Adamu Ibrahim 20,000, Husaina Abubakar Muhammad 20,000, Suleiman Aliyu Alhaji 20,000, Sa'adatu Abubakar 10,000, Siraju Usman 10,000, Lawal Alhaji Abba 5,000, Yusuf Baji Isa Ishaq 5,000, Abdurrahman 10,000, Amina Tijjani 5,000, Yunusa Yusuf Agawa 5,000, Balkisu Abubakar 30,000, Abdurrahman Lawal Sahil 10,000, Asma'u Ahmad Bello 5,000, Shatima Ahmad 20,000, Amina Bayero Yusuf 5,000, Hadiza Muhammad Lawal 10,000, Nafisa Jimkamshi 5,000, Muhammad Amma 5,000, Halifa Ahmad 5,000, Hajara Isa Ahmad 10,000, Yusuf Ahmad Dan Maliki. To a rubuta amince ba rubuta abin da ai ba su ba. Khadija Abdulwahab Usman 5,000, Bashar Tijjani Goron Duma 10,000, Zainab Sarkin Kebin Jega Muhammad 10,000 with capital, Aliyu Amiru ko Amiru Magaji with capital ya ba da 1 million. Yasa nake with capital kenan. Hassan Murtala 50,000, Zara Mallan Gana 5,000, Safiya Muhammad 5,000, Sadiq Muhammad 50,000.
To Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai masu 4,000, 3,000, 2,000, 1,000, 3,500, suna nan da yawa, su ma suna nan da yawa, amma babu lokacin tsayawa a karanto duka. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya amfanar da waɗanda za a ba wannan taimakon da shi.
Bismillah, sai tambayoyi.
Na? Eh, account number 000 1582488. Haka ne? 000 guda uku ko? Sai 1582488, Jaiz.
Na. To mai tambaya ta ce akwai wani mutum wanda ba musulmi ba ne, ya ce yana bin sa bashi tsawon lokaci, kuma wannan mutum yanzu haka ya jima da mutuwa, kuma ban san inda zan samu wani ɗan uwansa ba. Malam, ko zan iya sarka da kuɗin?
Ban sani ba, wallahi.
Yawwa, to an huta.
Ba mu ansa fatawa sai abin da mun ka karanta.
Na.
Ban taɓa karanta wannan ba, ban taɓa zuwa.
Allah ya saka alheri. Wannan ce Allah ƙara malam imani da nisan kwana mai albarka. Don Allah malam, muna neman ƙarin bayani akan nafila da ake yi bayan sallar Juma'a. Yace malam, na san cewa idan za a nafila gida bayan sallar Juma'a za a yi raka'a biyu. Yace to in za a yi masallaci, in za a nafila masallaci bayan sallar Juma'a, ya halatta a yi biyu ko dole sai huɗu?
Malamai sun rinjayar da ko gida aka yi ta ko masallaci aka yi ta daidai ne. Cikin su akwai Bin Baz rahmatullahi alaihi cikin fatawoyi ne. Sannan hadisai sun zo masu huɗu, a cewa huɗu, yin ta huɗu ya fi zama daidai. Don haka ko masallaci aka yi ta za a yi ta raka'a huɗu, in an yi ta gida ma ana iya yin ta raka'a huɗu, wallahu ta'ala a'lam. Akwai maganar Sheikh Nasiruddin Albani game da wannan magana mai kyau. Akwai fatawar Bin Baz, ita da kai Google ɗinta fatawar Bin Baz za ta fito maka da wuri, wanda ke tabbatar da ko gida ko masallaci, wallahu a'lam.
Na wani ce ba jiya ka ce fitsarin da ke taɓa mutum babban zunubi ne. Ya ce ka san mata da yawa ba su iya tsugunni, sai dai su yi kamar yadda raƙumi yake yi, kuma hakan na sa fitsari ya taɓi wani yanki na jikinsu. Shine take tambaya cewa irin wannan ya kamata su yi?
Su wanke inda fitsari ya taɓa, amma dai da namiji da mace babu wanda ke sallah da najasa ko fitsari, baya halatta. Saboda haka na farko su yi dukkan ƙoƙarin da za su yi kada fitsari ya tafi jikinsu, in ya taɓa su sa ruwa su shafe, su sa ruwa su wanke, wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta biyu, ya halatta ɗiya su ɗaura ma mahaifinsu da mahaifiyarsu aure bayan sun shekaru da rabuwa? Ɗa guda ya zamo shi waliyin uwa, guda kuma shi wakilin uba, sai a ɗaura aure.
Eh, yana halatta. Eh, yana halatta su ɗaura musu aure. Ita uwan ma ai yanzu in mace aka sake ta ko mijinta ya rasu, yanzan tana da ɗa da ya balaga, ko babanta na nan, ɗan shi ya fi cancanta ya aurar da ita. Zaka inda shi ke kamata ta ce buga ko kamar su. Shi ya fi cancanta, shi ne waliyinta mafi girma. Da ta rasu tabbat naira 100,000, da ta rasu tabbat naira 600,000, duk duniya ba ta bar kowa ba sai uban da ɗan. Da uban zai ɗauki 100,000, ɗan ya ɗauki saura, ɗauki 500,000. Sai saboda haka ɗan shi ya fi cancanta wajen ɗaura aure, shi ya fi zama waliyi. Amma dai in baban ta ɗaura mata, musan ɗan ya saki, bai jayayya. Da bai jayayya. Amma da za ta kawo a jayayya da za ka sha mamaki, sai a ce ko ga wanda ya yaki. Wallahu alam.
Haka suna iya ɗaura musu, ba sai kowa ya taho ba, ba sai an gayyar jama'a ba, kawai su nemi shaidu sai su ɗaura musu, wallahu a'lam.
Na tambaya ce wannan tambaya cewa wata nawa iddar mace wadda ta kai kimanin ta ba a ƙara kamar shekara 50, wata nawa iddata?
Thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Dukkanin su wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Wata 3 ne wadda ta kai ba ta haila, ta kai ba ta haila, ba wadda haila ta doki za ta dawo ba, wadda ta wuce shekarun haila, haka wadda bata isa fara haila ba. Wallahu a'lam. Suratul talaq.
Wannan ce malam, idan limami yana sallah sai Allah ya masa rasuwa ko ya yi dogon suma, ya kamata ma musu yi?
Yadda sahabbai suka yi lokacin da Sayyidina Abubakar yana ba da sallah aka soke shi, sai suka sa wani, Sayyidina Umar, sai suka sa wani ya ci gaban musu sallah.
Sayyidina Umar.
To haka suna da fuskoki guda biyu, in sun ga dama su sa wani ya ci gaban musu sallah, in suka yi da sallar su kowa yi da tashi kuma ta yi. Wallahu ta'ala a'lam. Duk ya an rawaito wannan daga salaf, daga magabata, wallahu a'lam.
Ya ce mamun da bai samu raka'a ko ɗaya tare da liman ba, kuma sai zamo rakkanwa ta kama liman ba a diya ko ƙabliya, idan liman ya sallame, wannan mamun da bai samu raka'a ko ɗaya ba, ya kamata rakkanwa ta kama
Ya tashi ya ci gaba da sallah ta yi, ba da shi aka yi rafkanuwa ba, ya zamna zaman tahiya ne, wallahu ta'ala.
Wannan ce mana tambaya ta guda biyu ce, akwai wani limami a unguwarsu wanda kuma akwai zargi mai ƙarfi akan cewa ɗan tsibbu ne, ko ya halarta a bishi sallah?
Ai yanzu tun da akwai masallatai da yawa, in baka natsu ba sai ka je wani masallaci.
Na.
A da ya waje ba a bi shi sallah a da. Imam Ahmad ya ce wanda ya sallah bayan irin shi ya koma ya yi sallah gida shine mubtadi, shine dan bid'a. Yana cikin aqida ce ta Ahlus sunnati wal jama'a. A da da shugaba shi ke sa liman, liman guda akwai a gari. To in shugaba ya sa limamin da kake ganin cewa bai iya sallah ba, dole zaka bi shi. Aljumu'atu wal jama'atu ma'al imami barruhum wa fajiruhum. Haka yake cikin wannan nassi ne cikin aqidatul tahawiyya, kun buɗa cikin littafin aqida. Don shi akwai wasu abubuwa da ake irin littafin aqidatul wasiti, aqidatul tahawiyya, akwai da yawa abubuwa aqida da ake jifa da su, ya ba a karanta su a kai can. Mafi yawa ya tsaya karatun tauhidi, tauhidin da cikin Kitabut Tauhid da sauransu. Shi shugaba da shi aka juma'a, da shi aka idi, da shi ake hita jihadi, na ƙwarai ne ko mugu ne? Don haka wanda ya sa shi ake bi, na ƙwarai ne ko mugu ne? Imam Ahmad ya ce dole sai ka yi sallah baya ne, shi ke nuna cancanta fitar jama'a da zaman jama'a ɗaiɗai. Wato yanzu jama'a ta haɗu ɗai ya fitar rabu, amma yanzu babu dole, saboda yanzu ga sunan da yawa, kowa da lasisi. In kai sallah wanda babu na sarki ka ce maka dole sai shi wannan, in kai sallah ko shi ne sallah yau nan gobe ka ce yayi sallah. Kowa da lasisi, duk wanda baka gamsu da shi ba sai ka je wani waje kai sallar ka da sauƙi, wallahu ta'ala.
Na wanda ya ce malam, ko akwai bambanci tsakanin wanda ya saurari tafsiri a live ga waya da wanda ya zo masallaci?
Eh, akwai bambanci. Malamin mu Sheikh Abdul Karim Khudair yana ɗaya daga cikin hay'atu kibarul ulama, cikin kaset ne mafi girma da ake cewa Al-Himma fi Talabul Ilm, yana na a YouTube. To Allah ku je ku saurara. Al-Himma fi Talabul Ilm na Sheikh Abdul Karim Khudair. Ya akwai lokacin da aka yi yayin kaset ɗin shi, kamar shi aka yi ta yayi ko ina a lokacin kafin internet ne. Ya yi muhadara, ina tsammanin around 2002 ne, lokacin YouTube bai zama bai abin nan ba. So lokacin an yi ta yawo da kaset ɗin. Yanzu kuma kwanakin baya na yi googling ɗin shi, na bincika a YouTube, sai na gane ta shi akwai ta a YouTube. Ciki ya faɗi cewa abinda asali shine ka zo gaban malami ka ɗauka. In baka zo ka ɗauka ba yau, kana iya cewa ka ɗauka gare shi ta hanyar ashirɗa, ta hanyar kasusuwa. Haka wata wasila ce ta yau wanda babu ta a da. Yanzu kana iya sa kaset ɗin wani malami, kaset ɗin Sheikh Abubakar Gumi ya faɗi magana, kuma kana sa Sheikh Abubakar Gumi ya ce, kuma ba gaba gare shi ka saurara ba. Sai dai kana iya faɗin cewa ga kaset ka ji ko wani abu, ba ka yi daidai amma da wanda ya ji gaba ga Sheikh Abubakar Gumi ba. Kana iya sa kaset ɗin Fauzan ka jiya, ko kuma yanzu da ake sawo shi a social media ka kalla, ka ce Sheikh Fauzan ya ce kaza, kuma ba gaba gare shi ba, amma dai baka kai wanda ya zamna gaba gare shi ya yi karatu ba. Zaka iya jin na Sheikh Abdul Muhsin Abbad, zaka iya kawo magana Albani. Yanzu akwai Silsilatul Huda wan Nur wajen kasa dubu da wani abu, tana nan ita ma da ina da su a CD, da sai a CD, yanzu suna nan su ma ana samun su a YouTube.
Wanda kana sauraren dukkanin fatawoyin waɗannan malamai, wanda kuma kana iya cewa ka ji gare su, amma bai kai manzila ga sama ba ga wanda ya tsaya gaban malamai ya yi magana. Sheikh Abdul Karim Khudair ya yi wannan magana cikin wannan kasin na Alhimma fi Talab al-Ilm. Wata rana ba wata rana ba, amma 2019 ne ma ko 2018, babban malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafizahullah ya je Riyadh ya yi muhadara. Aka tambayi, aka ce wa za mu saurari a Riyadh cikin malaman hadisi? Ya ce Abdul Karim Khudair. Haka Abdul Karim Khudair na cikin wanda ya samu taskiya. Shi ma kai ne babban malami ne cikin ka saurari zaka san babban malami ne, musamman ka saurari wannan kasan na Alhimma fi Talab al-Ilm. Kuma ya yi magana, kuma ya samu taskiya ta irin su Sheikh Abdul Muhsin Abbad, wallahu ta'ala a'lam.
Ina ga gehen lada da wanda ya kalli tafsirin Qur'an da wanda
Gehen lada? Wallahu a'lam, ba ni ka rubuta lada ba, wallahu a'lam. Wanda ya yi kyautata aiki, wanda ya yi, an tambaye Bin Baz, aka ce da ya buɗe Qur'ani ya karatu da ya saurara mana ya fi ce wanda ya fi saka tsoron Allah. Haka wanda ya fi sa tsoron Allah ya aiki da shi. Man shiga harkar lada ba tota ba.
Yana tambaya yana cewa mahaifinsa ya rasu, yana masa addu'a ko da yaushe, amma sai ya ga kamar ya yi masa kyauta da kuma ya yi masa sadaka. Ya ce ya kasance yana yi masa sadaka da kyauta, yana kuma yin karatun Qur'ani cewa Allah ya kai lada ga kabarin mahaifinsa. Shin koyin haka yana daidai?
Kyauta bata zo ba cikin abin da ke iski mamaci, amma sadaka ta zo. Don haka ka yi mai sadaka, sannan ka yi mai addu'a, duk suna isa kuma duk sun tabbata da nassin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a na isa. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaqi lahu, a jawaka addu'a tana isa, sadaka tana isa duka, wallahu ta'ala a'lam.
To tambaya ce ta ƙarshe cewa ya ce wannan ya ce yana cikin damuwa, ya auri wata mata wadda ke jami'a, tana karatu a jami'a, kuma ya kasance mutum mai tsananin kishi, kuma yana ganin yadda wasu abokansa suke hulɗa da mu'amala da mata a jami'a. Yawancin azumi ko da yaushe ta dawo gida daga makaranta, lokaci baya isa ta yi masa kayan buɗe baki da kayan shan ruwa, kuma gaskiya ya ji bai da ra'ayin karatu, kuma ba su yi shekara ɗaya da yin aure ba. Wata zuciya tana ba shi shawara na rabuwa da ita, wata kuma tana cewa ya ga babanta, amma dai babanta yana da wani sha'ani. Sai malam, ina neman shawara.
Shawara shine ku ga consultant, ka samu wani ka keɓance da shi mai ilimin addini, mai dattako, mai kuma shekaru. Ko ni ilimi ne in bai aure ba ka samu.
Na'am.
Bai da wannan qualification. Bai theory ɗaya zai karanta ba, kai kuma practical kake karanta. Eh, ka samu dattijo, shekaru a irin wannan suna da amfani, wanda ya daɗe, in ma ya kai ya auras, ya zan ya auras. A irin case ɗinka ka samu wanda yana da sanayya da zamani da ilimin boko, ba wanda dama ya tsani bokon ba ne zai yanke maka ga abin da ya abin. To sai ka neme shi shawara kafin ka yi magana da babanta. Kakkawa da zuwa wurin babanta yanzu ba a shekara ɗaya da aure ba, kakkawa da zuwa wurin babanta yanzu da samun irin wannan matsala. Amma ka je, in akwai buƙatar ku zo tare, ku zo tare a gyara. Magana ka akwai nau'in adalci a ciki, ba karatun ba ɗaya ne har da abincin buɗin baki. Kana buƙatar wanda zai nuna maka yi haƙuri, azumi ɗan lokaci kaɗan ne zai wuce. Kana buƙatar wanda zai gaya mata cewa ƙarfe nawa ki gama lacca, ya kamata ki ware wani abinci ki aje. Kana buƙatar wanda za a babba ku shawarori. A zaman aure baya buƙatar a yi ko a'a, yana buƙatar a ƙara fahimtar juna, a ce to kai ɗan ɗago ƙara ke ma ƙara kai ƙara ba kai ƙara ba. Don haka ana buƙatar dattijo wanda zai ba ku shawara. Amma dai farko maganar saki ita ce ta ƙarshe cikin wannan lamari. Da ka sake ta kai wani abubuwan ka ya baka da gaskiya, kuma Allah zai iya jarabta ka. Don haka ka aje maganar saki. Sannan maganar ɗaukin ko wani hukunci bai dace ba, kamar yadda yake ka ci tabar karatun kaulan wahidan. Maganar zuwa babanta ita ma ba daidai ba ne a wannan lokaci, amma ka samu wani wanda zai baka shawara, zai baka lokaci, zai zauna da kai, zai baye. In za ka samu, ka samu ni saboda lokaci. Na daɗe da ɗan jingine waɗannan abubuwan saboda lokaci suke ɗauka. Wata suna ɗaukar kwana 2, wata suna ɗaukar awanni an zauna. To suka ina buƙatar mai cikakken lokaci, sai ku zauna, sai ya baka shawara yadda ya kamata. Wallahu a'lam. An samu ba Muslim muka haka ba mu saba mana rubutawa akai. A Muslim muke da
Ta ma dai mu ansa ma, bismillah. Eh.
Tambayar da aka yi wannan da yake tambaya game da mahaifin shi da ya rasu.
Cewa
Ya yi tambaya cewa yana karatun Qur'ani zuwa a san lada ba tambayan ba.
Eh. A isan mai da karatun Qur'ani, lada ta isan mai kamar kyauta ne. Dukkanin shi bai zo ba, amma akwai saɓani, akwai masu ganin cewa yana isa, amma tsayawa ga abin da nasi ya zo banda karatun Qur'ani. Don haka kana iya karanta Qur'ani ka yi addu'a Allah ya gafarta mai, kai tawassuli da shi. Amma idan addu'ar ita ce, sai zan addu'ar ta isa. Are you happy? Mun samu yau an kuma samu 100,550. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya biya. A gobe ba za mu nemi taimako ko sai jibi. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.